Ta ɓace.
Ya an kai ta ɓace?
Wallahi cewa ta yi yunwa ta kaji ta ce yunwa ta kaji, sai na zama shi ta bisa dandali, na ce ta bari na samo mata abincin, to kuma na fita a cikin gidan ban ganta ba.
Ko da ke hito baki ganta ba, ta ɓace. To kuma kin neme ta?
Na neme ta.
Baki ganta ba? A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarin wannan yarinya labarin ne mai matuƙar ban tausayi. A kamar yadda kuke gani, wannan bayan Allah sun tsinto ta ne a nan cikin garin Gusau, a wata anguwa da ake kira da Ƙofar Jange, inda yarinyar ta zo tare da ƙanwata ne wadda ta ba da labarin cewa barayi sun kashe mata mahaifiya, sun koro su, ma'ana sun yi gudun hijira daga wani gari da aka ce Mashigeru, inda suka zo Jangeme. To a nan ne mahaifinsu ya aure, kuma mahaifin nasu yanzu ya basu cikin wata bukka, kamar yadda take bayani, ko kamar za ta yi bayani cewa mahaifin ya batta cikin bukka ya tafiyan shi, inda su kuma suka kasa zama, ita da ƙanwata ta taso ta baro garin ta yona cikin garin Gusau, wanda suna zaune da ita da ƙanwata ta. Ƙanwata tana jin yunwa, ta ce bari ta je ta samu mata abinci. To ta je wajen neman mata abincin ne, sai ta fito ta ga babu ƙanwata, kamar yadda za ku ji daga bakinta bayan kun ji daga ita wannan baiwar Allah da suka tsinto ta suka kawo ta a wannan ofishi na ofishin kare haƙƙin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Ga cikakken bayani.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights.
Me a cikakken sunanki?
Sunana Fadimatu Musa.
Daga ina?
Daga Ƙofar Jange.
A ga kuwa ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Na gan ku tare da wannan yarinya. Me ka faruwa?
To saboda wagga yarinya Allah ya kawo ta gidanmu, mun gane ta ta zo tana kuka tare da wata ƙanwata ta 'yan gudun hijira ne. Tun daga Jangeme ta zo hannan Gusau ƙasa. To sai ta zo nan ne wurin wani mai unguwa ya gane ta. Da mai unguwar ya gane ta sai ya ce ba hurumin shi ya shi bace, sai ya kawo ta nan niya.
A mai unguwa ya ganta ko kuma ku kai ta wurin mai unguwa?
Mai unguwa da ya gane ta.
Na gane.
Sai ya kawo ta wurin mai unguwar da ya gane ta. Sai ya ce mace ga wata yarinya na ne ya gani. Sai ya ce wani gari take, sai ta faɗi sunan garin da take. Da 'yan gudun hijira ne da ita da ƙanwarta. Sai ya ce to lalle su ya an kai mata yarinyar tambayoyi, har ya kira lambar wayar can abu gaɗin can garin. Da ya kira lambar garin sai wannan na san bai gane ba, sai ya ce yarinyar ga ta ne tahiyarta. To yarinyar ga ta kama hanya tahiyarta har hilin Magajiya.
Ita wagga
Ita wagga yarinyar sai har hilin Magajiya. To sai ta yarinyar ya karama ta tana ta kuka, ta ce yunwa ta gaji. Sai an ka tace da nana in ta ya samu mata abinci. Sai ta ya samu mata abinci, ko ta dawo ta ga ƴar kanwa ta ba. Daga nan ta kwasa har nan Ƙofar Jange. Ko ta zo nan Ƙofar Jange ta kwaɗo nan gidanmu. Mun ka hito dai kowa na taimata kuka, an ka ɗauki kaya an ka ba tana ta ɗari, an ka zuba mata abinci ta ci. Sai har yau jiya mun ka zo mun ka ce to mu tai can wurin inda kin ka ajiye ne ko Allah ya sa muna ganin ta. Ko da mun ka zo nan wurin mun ka didi ba mu gani ta, mun ka shiga wani gida sai an ka ce to a kai mu gidan mai unguwa. Ko da an kai mu gidan mai unguwa ya ce i lalle jiya ta zo da dai kanwar ta bata gane ta ba. Sai mu kuma ga ta ta dawo yau sahi. Mu kuma sai muka ce to shine mun ka zo ko Allah ya sa an kawo maka ita. Sai matar ce daga nan ta leƙo ta ce a gakka an shi ta. Sai ni ce to ai taimako ne mun ka zo bi mu ma tun da ba asibiti za mu yi ba, za mu kai ta wurin kare haƙƙin bil adama, can za mu tahiya mu kai ta. Sai shi an muharin da mun ka kawo ta nan niya garin, kuma mun ka kawo ta nan wurin ku.
Ke shi yasa kuka kawo ta nan?
Eh.
A to lokacin da kuka ganta akwai wasu tambayoyi da kuka mata ko dai?
Eh, mun mata tambayoyi.
Eh.
Mun ce mata wani gari kike? Ta faɗa mana garin da take can, wata an kashe mahaihiyarta. To shi kuma uban nasu sai sun ka tsere ke sun ka dawo wurin Jange ne. To daga nan Jange mai nan yayi aure. Ya sai tahiya ta da shi da mata ta sai ya basu.
Ina jinki.
To shi kenan sai ya basu, sai Allah Ubangiji ya sa ta zo na sai ta kwaɗo nan gidan tana da ƴar uwarta.
A ya sunan ƴar uwar tata?
Nisaiba.
Sai ba?
Nisaiba take shi? Naja.
Ok, Naja'atu.
Eh.
A shi yasa kuka kawo ta wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Eh. Eh.
To ke mi a cikakken sunanki?
Nana Aisha.
Daga ina?
Shigiyo.
Ina?
Shigiyo.
Shigeru wani gari ne? Baki san kowane gari ba ne?
Shige.
A shekarunki nawa?
10.
Mi sunan babanki?
Isu.
A yanzu ga ke cikin garin Gusau, me ya kawo ki hala Gusau?
To mu 'yan gudun hijira ne, mun taho ne sai da an ka kashe min mahaifiyata, to shine mun ka taho wanga garin Gusau. Da ubanmu ya yi aure sai ya bar mu tahiya, to mu ko mun ka taho ni da ƙaunata sai wanga gari.
Tare kanki? Eh, kun ka taho da ke da kanwarki.
Sai wanga gari.
A ina baban naku ya aure?
Jangebe.
Asali dama ba Jangebe kuke ba? To me yasa kuka dawo nan Jangebe?
Barayi sun ka koro mu.
Barayi sun koro ku daga can garin naku? A to yanzu haka shi baya Jangebe? Ina ya tafi?
Ya yi Hausa shi na matarsa.
Ya ina?
Hausa.
To lokacin da ya tafi akwai ina ya bakku?
Ya bar mu cikin wata bukka.
Bai ba kowa wurin, bai ba ku kowa ba?
Mu ma can na ma ta wajen yi mana gida.
Na'am?
Can na ta wajen yi mana gida.
Ok, can ya ta waje maku gida? To ku kuma misa wanka dawo nan cikin Gusau?
Saboda ba mu da abokin zama muka taho mana Gusau.
Ok, ba mutane cikin garin?
Akwai mutanen, kuma mutanen ba su da zuwa inda muke.
Ba su zuwa inda kuke? A to yanzu ina ƙanwar taki take?
Ƙaunata ta ɓace.
Ya an kai ta ɓace?
Wallahi cewa ta yi yunwa ta kaji, da ta ce yunwa ta kaji sai na zama shi ta bisa dandali, na ce ta bari na samo mata abincin, to kuma na fita a cikin gidan ban ganta ba.
Ko da ke hito baki ganta ba? Ta ɓace. To kuma kin neme ta?
Na neme ta.
Baki ganta ba? Ok. Allah ya sauwaƙa. A ranka ya gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Masta Yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan mutane da suka tsinto wannan yarinya suka kawo a gabanku. A ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za a yi mashi domin a nemo iyayenta a hannun ta mata su?
To na farko dai za mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan musiba ta sauka, abin da ya kamata a koma ga Allah. Wannan matsala annoba ce wadda ta shahi jihar Zamfara, ba Zamfara kaɗai ba, wadda ta shafi ƙasashen arewacin Najeriya na matsalar insecurity da kuma ibtila'i kala daban-daban. Wannan yarinya na farko dai muna tausaya mata, ba ita ba, ga duk wanda ya faɗa hali irin nata muna tausaya mashi. Muna roƙon da mu da su duka Allah shi muna mafita. Don idan gemen wani ya kama da ruwa, to abin da ya kamata ya kama da wuta, abin da ya kamata kai ma ka samu naka ruwa. So nan babbar damuwa ita ce ta hito tare da ƙaunarta, an kai su gidan wani mai anguwa, kuma an ce ya ce su fita su nemi wani wurin, kuma ta je da ƙaunar ta aje ta wani wuri ta sayo mata abinci, kuma ƙaunar ta ɓace, an rasa ina ma ta shiga. Nan matsala biyu ce. Dole za mu shigo ciki mu ga yadda ya kamata mu tun da mun ji ya za a yi mu ga cewa mun ci gaba da neman wannan yarinya, ko da Allah zai sa mu ganta tun daga cigiya yanzu ga waya yanzu haka ta YouTube namu da Facebook da WhatsApp da kuma ainihin gidajen rediyo. Wannan aikinmu ne, dole mu sa sanarwa da sunanta da kamanninta, Allah shi bayyana mana da ita. Kuma dole ne kulawa na ita wannan yarinya ya rataya kan mu tun da Allah ya kaɗo ta hannunmu, da kuma ƙoƙarin binciken ya za a yi a samu yan uwanta. Wannan dole aikinmu ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah saboda ya fahimci za mu iya wannan aiki, shi yasa aka ya ɗora mana wannan aiki, muka haɗu wannan ɓangare, kuma ya samu na juriya da haƙuri da kuma naci da bi har Allah ya samu dace ga abin da muke nufi in Allah ya yarda.
A mai girma ciyama, duk da yake ga cikin bayanin ta ta nuna cewa a su barayi sun kashe mahaifiyanta, inda suka taso tare da mahaifinta suka zo wani gari da ake ce ma ko Na yi manta sunan gari, kamar ta yi bayani dai, uban nata ya yi wani aure. Bayan ya aure kuma yanzu sai ɗauke matar tashi suka bar garin, ya batta nan, suka batta nan da ita da kanwata cikin bukka. Ta gabata iya zama wurin, ba abinci, ba mai taimaka mata, ba mai zuwa in take. Shi yasa ta yi nan cikin garin Gusau.
To, wannan bayani ne wanda ta yi, mun ji shi, amma da sannu bincike zai bayyanar da abun haka ne ko ba haka ba ne. Saboda idan mutum ya zo ma da labari, musamman ƙaramin yaro irin shi, don da wuya dai ƙaramin yaro ya faɗi abun da ba daidai ba, amma sukan faɗa wani lokaci. Insha Allah, bisa ga yadda za mu gudanar da aikin da mu da takwarorinmu abokan aiki, nan za mu fahimci menene in Allah yadda. Kuma ire-iren wannan yara muna kira ga ainihin al'ummar musulmi da kuma mutanen jihar Zamfara da mutanen Najeriya ko kuwa in ce ƙasashe daban-daban, duk mutumin da ya faɗa cikin irin wanga rayuwa taimako yaka nema. Kamar mutum ya faɗa gulbi ne ko takobi an ka miƙa zai riƙa don ya hito waje. Muna buƙatar gudunmuwan ɗaiɗaikun mutane na ƙasashe daban-daban da na jihar Zamfara a ɗanyi wani wuri wanda za a keɓe na irin wanga yara ya cinto su. Mun san akwai gidan marayu, ana ƙoƙari, wannan marayu ne aka keɓe shi kai tsaye. Akwai remand home. To duka wurin ne wanda gwamnati ta yi inda aka ba da gudunmuwa da kuma kulawa. To ya kamata a sake faɗaɗa tunda abun ya yawa. Irin wannan yara an cinto su ya zama akwai inda aka kai su, an san cewa tabbas da an cinto yaran ga wani wuri inda ake kai su, suna ƙarƙashin kulawar gwamnati. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara, duk da mun san za ta dubi kukanmu, za ta dubi kukan al'umma, da a samar da irin wannan don a taimaka, don aikin ba na mutum guda ba ne, na kowa da kowa ne. Aiki ne na hukumar Hisba tana iya yi, aiki ne da hukumar Rai tana iya yi, aiki ne da hukumar 'yan sanda tana iya yi. Duka inda an kace an samu wani body da mai zaman kanta da wurin gwamnati, duka dole sai an haɗu don aikin Allah ne. Kuma dukkan mu dai idan muka yi abun, duk abun da mutum ya yi to zai tsinci abin shi zuwa gaba. Dukkan abun da mutum ya shikka zai girbi abin shi. Wannan muna yi ne saboda Allah, don a taru gudunmuwa ta kore yaƙi, a rage raɗaɗi wanda yake samuwan mutane a cikin jihar Zamfara da kuma cikin Najeriya da faɗin duniya gabaki ɗaya. Saboda hitina ta yawa. Yau idan mutum ya ce matsala ta yi, an matsala ta yi, labari ne. Dole matsala wani sai ta zama matsalar ka, dole ko kana so ko ba ka so. Idan ka ce matsalar ka ita matsalar ka, muna ganin can da ana kisa ƙauye, yau kalli kisan ta shigo cikin gari, sai ka ji an ce an shigo an ɗauke wani, an ɗauke wancan cikin gari, tsakiyar gari. Kaga shiru ɗin bai yi. Idan a ce a yi shiru, damuwa wannan ita damuwa ta, kaga in sadda taka damuwa ta zuwa za ka faɗa muwa. So dole ne sai mun haɗa kai, mun taimaki junanmu, mun kula da damuwar junanmu, mun kula da abin da an matsalar mu, sai Allah shi ma ya taimake mu. Kuma dukkanmu ya kamata mu sake dawowa mu koma ga Allah subhanahu wataala, saboda mu tuna da faɗan malamai. Tun ina ɗan ƙarami ina karatun littafai. A cikin wani littafi na karanci wani littafi da ake cewa Bakan Damiya, wanda yake ina kira ga malamanmu na jihar Zamfara da na ƙasashe daban-daban mu sake dawowa mu tunatar da mutanen da ba su ji wannan karatun na Bakan Damiya ba, wanda yake ta ƙunshe wani abun da zai faru gaba, wanda yake malamai ne suka rubuta kuma aka sanar da masu neman ilimi, kuma su masu neman ilimin don sanar da wasu, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni walau aya." Ko da aya guda ka sani to ka sanar da wanda bai santa ba, ka isar da saƙona ko da kalma guda ce. Wannan shine gwargwadon fahimta ka ko gwargwadon abin da ka sani, to ka sanar da wanda shi bai da wannan fahimta ko bai san wannan abun ba. Saboda kowa da ma malami ne. Abin da aka ce malami, wanda zai je sanar da wani, shi ne ake cewa tambaya mabuɗin ilimi. So muna wannan kiran saboda abubuwan sun canza, sun gurɓace. Mahitar da muke gani ita ce mu koma ga Allah subhanahu wataala, wanda yake Allah shi adda zamani, kuma shi ya kawo zamani, kuma shi ke taƙaice zamani, kuma shi ke kai ƙarshen abubuwa. Kamar da cikin wani littafi inda an ka ce wadabbarar zaman, Allah shine mai juya da zamani. So wannan shine ina kira ga malamanmu da masananmu da dukkan wani wanda adda ruwa da tsaki ya ba da gudunmuwa daidai inda yake ba da gudunmuwa, kuma daidai field ɗin shi, daidai position, matsayi ko kuma wurin da ya samu kai ne. To diba daidai gwargwado wannan abu sai ya ba da gudunmuwa ta yi, komi kankancinta, to taimako ce ma al'umma. Kuma muna godiya bisa ga
Sauran ka daɗe ka ɗaya magana Bakan Damiya, ko mai sauraro ya ɗan ji kayi bayani ko ba ji ka karanta ta ba.
Eh, ai wani littafi ne wanda malumanmu suka rubuta, Inda suka ce kamar waƙe ne, zamanin rikicewar duniya in ya kusanto kowa ya sani, kaga manya sun so gaskiya, malumai kuma sun take sani, kaga ƙara sai mai dukiya, in baka da kuɗi kake kuskure, kaga yara mata kankana sun ki aure sai yawo suke, kaga aure bayar da darwali babu idda, shegu sun yawa. Ya ce zamani na daɗin fasikai, muminai kuma za su ta yara, babu aikin daidai sai na tur sai na ashi shine da yawa, har zuwa ƙarshen littafin. To wata faɗakarwa ce aka yi mutane wanda yake duka wayannan alamomin, har inda aka ce Yajuju wa Majuju na zuwa, 'yan ƙananan da manyan kunnuwa masu barna ne bayan ƙasa, in sun gabaci gari sai a ciri. Ga sauran abubuwa nan barkatai cikin littafin wanda yake duka malamai na karanta mana shi kuma suka faɗa mana shi. So kuma malaman da sun kai karatu wancan lokacin sun san wannan littafin, kuma kamar darasi ne a ce lokaci kaza nan gaba, tarihi ne na tsohin da wanda aka yi ba mu mutane, shine aka karanta muna musa da muna 'yan ƙananan yara. Kuma wannan abu yana cikin kanmu, muna kallo ga wannan suna ta bayyana. So kaga Allah kenan, shi Allah shi amma ya sha'u, kuma shi ne mai yau da gobe, shi ne maliki yawmiddin. Bisa ga haka muna godiya bisa ga mutanen ƙasashe daban-daban, ko kuma muna gode ma uwayen mahaifanmu da suka haife mu, suka ba mu tarbiyya, suka sa mu dan san wani abu har mu sanar da wani. Muna gode ma malumanmu da suka dan karantar da mu dan wani abu kaɗan har muna iya tuna shi. Muna godiya ga mutanen ƙasashe daban-daban irin gudunmuwar da suke ba mutanen jihar Zamfara bisa ga marasa lahiya daban-daban da muke azawa tun daga wannan ofishi namu na Human Rights Defender da kafa ta Mai Biredi TV, wanda yake haɗin gwiwa ne muke ba mutanen ƙasashe daban-daban, wai mutanen jihar Zamfara gudunmuwa, muke neman wasu da ƙasashe daban-daban. Kuma mutanen da ke ba mu gudunmuwa, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah shi ƙara mana ire-irensu, kuma Allah shi ba su ikon haƙuri da mu, da kuma ba su ikon tunatar da mu inda suka ganin mun ɗan karkata, saboda yan adam muke. Babu mutumin da bai kuskure, kamar yadda Bature ya ce, "Nobody above mistake", ba mutumin da ya wuce kuskure. Kuma if you today, tomorrow you are not. Kamar yadda an ka ce, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Duk inda ga tsanani ya yawa, to sauƙi sai ya zo wajen insha Allah. Assalamu alaikum. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta number da sun ka saba ambatan mu da ita, 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Kamar yadda masu sauraro suke gani, yau sun ji na yi taushi sosai, kusan ina cike da razana da ban tsoro da tashin hankali na ganin ina daga ɗiya mace ƙaramar yarinya mai 'yan ƙananan shekaru ta zo da ƙaunata ta ɓace, an rasa ma ina take, tunaninmu ina za a gano ta. Na biyu, ita gata ta kai kusan shekara 11 ko 12. Yau idan bata samu har hannu ba, ta faɗa halaka kenan, shi kenan an tafi, sai ya zama alloba cikin ƙasa. Kuma ire-irensu sun miliyan suna cikin ƙasa, sun shigo sun salwanta. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Shi yasa nake jin abun kamar in yi kuka. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka kuma shi datar da mu.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni